Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Ta Mai Gari, kashi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. A haka suka karasa gidan su Rufaida. Suna shiga suka yi wanka, suka yi sallah tare da cin abinci, suka kwanta bacci. Gida baya kace mai inda mami ta kira Nasir cikin bacin rai tace tana son ganin sa. Bai wani jima ba ya zo, yana shiga ɗakinta ya iske Yusra kamar mahaukaciya. Fiskan nan tata ta haɗe da majina da hawaye, idanunta sun kumbura alaman ta sha kuka. Cikin ladabi ya gaishe da mami, ko amsawa bata yi ba shiga tambayansa dalilin da yasa ya aikata abin da ya aikata. Bayani ya shiga yi mata inda nan take Yusra ta karyata. Tare da faɗin, "Wallahi ƙarya ne mami, kin ga test ɗin da ya turo min." Karɓa mami ta yi ta karanta tare da faɗin, "Uban wato ya turo wannan saƙon." Karɓa ya duba, ya karanta, ya ga numbansa ce kuwa. Cikin mamaki ya kalli mami ya ce, "Na rantse da Allah, wallahi wallahi ba na tura wannan saƙon ba. Tabbas namba na ce, amma ban da masaniya akan shi. Amma mami, ai ita ma ta turo min da cousin sister ɗinta. Ta ce wai dressing ɗin da na yi bai mata ba, sai na dawo na sake wani." Carab, Yusra ta amce da cewa, "Wallahi ƙarya ne, babu wanda na aika." A nan take suka shiga musu a tsakaninsu. Ganin hakan ya sa mami ta ɗan daka musu tsawa tare da faɗin, "Kai, ba na son iskanci. Ya aka yi ka da DJ a wurin to?" Bai ɓoye mata komai ba ya faɗa wa momi. Nisawa ta yi kafin ta ce, "Amma wannan an yi shegiyar muguwar yarinya, yanzu na gane bakin zaren. Cikinku akwai wanda ya mata wani abin kenan, wanda ya sa ta yi ramukon gayya." Nan take kowa ya shiga faɗin abin da ya faɗa wa DJ akan zuwa wurin Dina ɗin. Ko da na ji, yanzu na ji batu. Amma ko wannan, uwarta ta yi fitina da kanta. Na san za ta yi haka wallahi. Wallahi sai ta gane bata da wayo. Nan ta gama faɗin duk abin da za ta faɗa. Su ma kowannensu zuciyarsa ya gama kiyasta irin hukuncin da zai yi wa DJ. Ni ko na ce, to ai dai mu gani in tusa za ta hura wuta. Washe garin ranar Asabar, aka ɗaura auren Habib Kamis da Sajida A. Lawan tare da Yusra Abubakar da angonta Nasir Kamis, duk akan sadaki naira 100,000, inda ɗumbin jama'a suka shaida ɗaurin auren. Danginsu na ƙauye maza da mata sun zo, har da mahaifin DJ da mai gari. An sha yinin biki inda ƙarfe 8 aka ɗauki amare zuwa gidajensu, wanda yake Wuse Zone 2. Gidan ya yi matuƙar kyau sosai. Tare suka gida shi suka yi gate guda ɗaya, amma kowace da faɗinta daban. Babu kuma abin da aka bambanta wajen ginin, komai iri ɗaya ne. Har aka gama biki babu wanda ya ga idon DJ. Duk masu son ganin ta kuwa, sai washe garin ranar sannan ta duro cikin gidan. Ko da ta iso 'yan garin su suna ta shirye-shiryen komawa ƙauye. Don haka ita ma ta haɗa kayanta. Suna can falon baki ta iske su, ba ƙaramin daɗin ganin mahaifinta ta yi ba. Inda shi ma ya ji daɗin ganin tiran ƴar tasa, ganin yadda ta canza ta yi kyau ga kuma nutsuwa. Shi ma a ɓangaren mai gari daɗi ya ji inda ya shiga saka masa albarka. Kwar ce za ta bi su babu wanda ya hanzarin hana ta, don ta yi ƙoƙari. Don haka ko da aka tashi tafiya da ita aka shiga mota, sai bayan ta shiga ne mami ta ganta, inda ta jiji yatsanta ta kira daɗi, take tambayansa akan me za a tafi da DJ. Ya ce mata za ta je ganin gida ne. Duk yadda ta so ta hana ba ta samu shiga ba, a ran da ta ce za ki dawo ki same ni. Su DJ an hau hanya yayin da zumuɗi da farin cikin ɗokin ganin indanta yasa take ganin kamar motan ba ta gudu. Ta yi bacci ta tashi ya fi sau nawa kafin a isa, sai kusan yamma kafin suka iso gida. Zo ku ga murna wurin DJ. Ba ƙaramin farin ciki inna ta yi ba na ganin DJ, ta canza ta yi kyau, ta wuce tunanin yadda take son ta ganta. Ita kanta DJn ta yi farin cikin ganin innanta. Inda suka buɗe shafin hira, dan ma yamma ce. Zabbi inna ta saka aka yanka wa DJ ta kwashi gara kuwa. Inda ko da wasa, ba ta sanar da inna irin zaman da take yi a birni ba. Ita ma innan ganin canjawan DJ yasa ba ta yi tunanin komai ba. Sai yasa ta bar tunanin komai da take yi a baya na ko DJ tana cikin wahala. Sai bayan Isha suka sami zama da iyayen nata, inda suka yi taɓa hiran yaushe gamo. Nan DJ ta dubi inna ta ce, "Wai ni inna, ina ko su Hafsi da Shatu suke?" "Ai sun yi auren su tintini. Sai dai kam Hafsi abun babu daɗi. Dan ɗan yayar Delu ta aura, kin san ko auren Delun ma ba daɗi take ji ba. Dan haka ko da yaron ya nuna yana so, duk da ba yaron ƙwarai ba ne ba, sai ta ce dole sai an yi. Gashi dama yana da mata. Yanzu in kin ga Hafsi duk sai kin tausaya mata. Ga wahalan miji, ga na kishiya. Abun ba a magana wallahi, gwanin ban tausayi." Tsayawa ta da cin abincin da take kafin ta ce, "Allah sarki Hafsi, wallahi na tausaya mata. Aure a ƙarancin shekarunta, ai an cuce ta." Inna ce ta kalle ta tare da faɗin, "To me kike nufi? Bata isa auren ba ne ko kuwa?" "Wallahi inna, in kika ga yadda nake tausayawa waɗanda ake wa auren wuri sai kin yi mamaki. Musamman yanzu da je na yi rayuwa a cikin wayoyin mutane.
Ba za ki fahimci yadda ake cutan yaranmu na karkara ba, sai kin ga yadda in sun tashi haihuwa suke shan wahala. Yanzu ba da ba ne ba, amma kun ki ku gane. Ni yanzu ma Abuja, waye zai kalle ni, bare ya zo min da maganan aure. Ai gani zai yi na masa kankanta. Inna ce ta riƙe haɓa tana kallon ikon Allah, tare jin kalaman DJ wanda ta dage sai zuba sharhi take yi. Can ta nisa ta ce, "Awo, kenan ma kina nufin baki isa aure ba kenan." Wallahi ban isa ba a birni dai kam, musamman 'yan boko, gani za su yi an yi min auren wuri. Dube ni fa, duka nawa nake. Gaskiya, na ganki fa, gashi na kirjinki babu komai. Inna kenan. Wallahi in kika haɗa da 'yan matan Abuja, ni ko irgen dangi ban fara ba. Mutanen da za ki ga nonuwansu kamar jarka, ai mai ƙananan halitta ce za ki gansu kamar kaina. Ke DJ, ke DJ, ki ji tsoron Allah. To a baro ake tura musu nonuwan nasu ko? Ai inna yanzu duk yanda na fasalta miki ba za ki yadda ba. Kawai bar maganan nan, wace unguwa Hafsa take? Tana can Alƙaleri. Insha Allahu gobe zan je. Ai na san ma gidan yayan Delun. Idan na je sai a raka ni. Ai ba ma sai kin sha wahala ba, a cikin gidan suke. To Allah ya sa ma in gane, don ni yanzu ƙananun hanyar nan duk na manta su. Duk da duhun da yake cikin ɗakin bai hana inna wurga mata harara ba, tare da faɗin, ai da yake a can sama kike yawo. Wallahi kuwa kamar kin sani, ga hanyoyi nan kamar filin bol. Ka ƙure iya tafiyarka kamar za ka bangon duniya. Ganin in ta biye wa DJ za ta sa ta ciwon baki, yasa ta sauya akalan hiran tare da faɗin, ya zaman naki yake a can gidan kawun naki, in ce dai babu wata matsala ko? Ai inna in ana batun matsala ma kar ki dinga kawo ta a wannan gidan. Gidan nan mutanen ƙwarai ne sosai, zama da su kamar mu haɗiye junanmu. Yadda kika ga talaka da kuɗi, ko in ce miki talaka da Buhari. Sosai suke kula da ni. Ke tsakani da Allah ba ki ga yadda suke kula da ni ba. Ni ma kuma ina bin su sau da ƙafa. To alhamdulillahi na ji daɗi sosai. Ashe Zahida ta canja hali. Wallahi kullum da tunaninta da shi nake kwana da shi nake tashi. Ina tsoron kada ke ma ki ɗau ɗabi'un arna tunda kin je an saka ki a makarantansu. Inna kenan, ke har yanzu baki bar maganar arnan nan ba? Wai wa ya faɗa miki karatun boko na arna ne? Kawai don ka je ka koyi ilimi sai a ce maka arne? Ai kotu ne kun yi nisa ba kwa jin kira. Don haka ni ya ishe ni haka. Ki je ki yi ta yi, ke kika sani ni babu ruwana. Amma ai za ki samu albarka dai ko? Albarka ai kullum sa ta muke yi. To na gode innata. Suna tsaka da hira Baffa ya shigo, aka shiga yi da shi. Sai da suka raba dare kafin suka kwanta. Tun da safe DJ ta karaɗe gari. Duk gidan da ta san ya kamata ta shiga, ta shiga. Gidan mai gari a nan ta yada zango, inda suka kwashi hira da mutanen gidan. Aka sha dirama, duk wanda ya ga DJ sai ya yi mamaki. Kasancewar ta canja. In ba an faɗa maka an ce DJ ce ba, da wuya ka gane ta. Ta zama ‘yar gayu, komai nata ya canja. Bata samu zuwa gidan Hafsi a ranan ba, sai washe gari. Tun da safe ta shirya cikin riga da siket ɗinta na atamfa. Kasancewar an fara sanyi, yasa ta ɗora babbar rigar sanyi a saman dressing ɗinta. Ta sanya ƙaramin mayafi, ta sanya heels ɗinta baƙi tare da handbag ɗinta. A cikin handbag ɗin nata ta zuba wasu kayan da za ta kai wa Hafsi. Ta fito ta tarar da Inna na gyara masarar da za a yi tuwo yau. Sanda aiki Inna. Yawwa, mai shigar 'yan duniya. Yanzu ke duk kin ɗauki ɗabi'un mutanen nan. Dubi, bata bari ta ƙarasa ba, ta ƙarasa jikin ta rungume ta tare da faɗin. Please Inna, ya isa. Tare da kai mata kiss a kumatunta. Tana dariya ta sake ta ta nufi hanyar fita. Sai na dawo Inna. Oh ni Saudatu na shiga uku. Yanzu kuma wannan ɗabi'ar wace iri ce? Babba da ke da cizo a kumatu? Wato shi cizon ma yanzu an bambanta shi da na birni da na ƙauye. Maimakon na yi miki magana ki cije ni da haƙori, sai ki turo min baki ki dungure min kumatu. Allah ya shirya min ke DJ. Dan mashin ɗin da ya sauke ta ta tsaya ba wa kuɗi. Yara tuni sun zagaye ta. Yayin da wasu matan da yaran su suka kai musu rahoto akan baƙuwar baturiya da aka yi, yasa suka fara tururuwar leƙowa ta katanga. Ganin ta nufi gidan Ladidi mai ƙosai ne, yasa yara suka ƙara ɗoruwa a ƙofan gidan. Da sallama ta shiga cikin gidan inda ta iske babu kowa a tsakar gidan. Ƙara sallama ta yi kafin ta ji an amsa mata daga can ciki. Hafsi ce ta fito sanye da riga da zani na atamfa, duk sun koɗe. Iya hannun rigan kaɗai ya isa a yi maka rafan ƙasar riga har da tattara. Duk ta wani cakuɗe ta yi kalan tausayi. Ganin baƙon da yake tsaye ne yasa ta kafe ta da idanu. Gani take kamar ta san fiska, amma zai yi wuya. Don tana ganin kamar a talabijin ne ta taɓa ganin wannan fiska. Don haka sai ta ɗan saki ranta ta ce, "Sannu baiwar Allah." Ita ko DJ, duk da ta ganta tausayinta ya kama ta, ji take kamar ta yi kuka. Duk nawa suke ita da Hafsin, yanzu ba suke shekara 17, amma idan suka jera kana iya rantsewa ta haifi DJ. Zuciyar DJ ta raunana sosai na ganinta a haka. Ganin cewar bata gane ta ba, yasa ta yi murmushi tare da faɗin. Dijan galata mai gari, ba auren talaka ba, talaka noma da sassaɓe.
Hafsi na jin Dije ta faɗi haka ta saki wata irin dariya na farin ciki, ta yau cikin Dije da niyyar ta rungume ta, sai kuma ta fasa. Ta shiga kallonta tana faɗin, da gaske ce Dije? Ke ce kika zama haka? Anya kuwa? Rungume ta Dije ta yi kafin ta fashe da kuka, ta ce ni ce Hafsi, me yasa kika fasa runguma ta? Ko ba kya son raɓata ne? A'a Dije, in dai ke ce Dije na wanda na sani uwar mazga mai bani kashi. Ba zan kira ban jikinki ba, illa dai kada in shafa miki datti ne. Kin ganki kuwa Dije? Tabbas Allah yana son ki. Jin da rayuwanki ta sauya, ni kuma dube ni duk na tsofe. Banda bauta da wahala a hannun uwar miji da kuma kishiya da shi kanshi mijin, babu abin da nake tsinta. Dubi yadda kika koma kamar ba a duniya kike rayuwa ba. Wallahi Dije, na yi miki murnar tafiya birni. Dama ne ce na samu kwatan abin da kika samu. Ta ƙara shi maganar tana kuka. Dina faɗan haka Hafsi, Allah yana son ki kuma bai manta da ke ba. Kuma ba na fi ki ba ne ba, yasa na zama hakan ba. Ki yarda da kaddaranki, ki zama mai juriya da haƙuri, sai ki samu ki ci jarrabawanki. Yanzu dai mu je ɗakin ki tukunna. Ɗakin da suka shiga sai ka ce ɗakin tsohuwa. Ƙaramin gadon ƙarfe ne shi ma duk ya tsufa. Ɗakin babu kyan gani. Sallahi ta shimfiɗa wa Dije a wurin ta zauna, inda suka shiga hira suna nishaɗi tare da tuna baya. Dije na lura da yadda Hafsi take ta mutsu-mutsu, don haka ta tambaye ta, lafiya? Dan marairaicewa ta yi da faɗin, wallahi Dije na rasa yadda zan yi ne, abincin da zan baki nake ta tunani. Yanzu gashi yadda kike ɗin nan, da wuya ki iya shan ruwan gidan nan, don na rijiya ne. Kada ki damu Hafsi, maza samu mana yaro, ya samu mana abin da za mu ci. Jiki ba kwari ta miƙe ta fita domin nemo yaro. Bata sha wahala ba ta samu kuwa domin sun cika ƙofar gidan. Suna jiran Baturiya ta fito su ƙara kallonta. 1000 Dije ta ba wa yaron ta ce je ya siyo musu taliya, sai kayan miya da magi. Ai kuwa da gudu ya karɓa sai ka ce mota suka tafi. Sai gashi ya dawo da wuri. 100 ta ba yaran ta ce su raba. Ai kuwa murna ba a magana. Tashi Hafsi ta yi ta hura wuta, suna da ice. Fitowa ta yi suka yi girkin a tare har suka gama. Cikin mutanen gidan kuwa babu wanda ya dawo har suka gama. Hafsi ta barke haushin yunwa da take ji na kwana da kwanaki don ta ɗebi girki, dama ga mutumin ƙauye da son taliya. Kallanta Dije ke yi cikin tausayawa kafin ta tambaye ta matsalanta. Duk yanayin zaman take a cikin gidan da kowa ta faɗa mata. Ai kuwa take Dije ta danna wata uwar ashir. Sumi ya motsa nan ta shiga zazzaga bala'i. Kallon ta Hafsi ta yi ta ga yadda ta rikide lokaci ɗaya ta koma Dijen galanta. Wato Dije yadda kife, jahannam ga fasinja, uwar su burbuɗa da mazga. Sai da ta yi mai isarta kafin ta nisa ta ce, ina 'yan gidan suka tafi? Shi yana bakin kasuwa, ita kuma kihiyar tawa da innarsa sun tafi, suna can gidan abokiyar zaman nawa, don kin san duk gidan suna tsoronta, tsoronta suke ji. Har yi mai gidan ma, shi yasa ma in nake binta kamar ita ta haifa mata ɗan. Girgiza kai Dije ta yi tare da faɗin, hukuncin ta kanta zai fara kenan? Dafi ƙirji Hafsi ta yi tare da faɗin, na higa uku, Dije, wani hukunci kuma? Kadda yake ce min har yanzu muguntarki tana nan, ni dai rufa min asiri wallahi kar su rama a kaina. Dan rufa wa mutane baki, kin san dai ina tashi rama abu to da basira nake amfani. An faɗa miki da duka zan afka musu? Ni na san me zan yi. Uwar kishiyar taki zan ci wallahi, ni babu ruwana. Ke Dije, rufa wa kanki asiri. Wannan in ta tauhe ki ko kafanki ba za a gani ba. Ruhehiya ce. Hi ya sa ma fa ita kanta inna da hi Hamidan din suke tsoronta don murƙeƙiya katuwa ce. An ce aljanu ne suka hura mata iska wai don ta harare su. Kallon da Dije ta yi tare da faɗin, ke Hafsi, a ina ta ga aljanun da har za ta harare su? An ce tun tana ƙarama ne fa. Kafin Dije ta ce wani abu, suka an tayo muryan Hamidan yana faɗin, iskancin banza da wofi, wata shekiya ce shigo min cikin gida, ta san ina da Hansai ba sa nan, har aka tara min yara a kofan gida. Yana faɗa yana ƙarasowa ɗakin. Tunda Hafsi ta ji shi jikinta ya kama rawa, ta dinga kallon Dije tana yarfa hannunta. Ita kuwa Dije ko a jikinta. Illa ma zuge jakanta da ta yi, ta lalubo siririn gilas ɗinta ta manna a fuskanta, tare da ƙara gyara zamanta. Yayi ɗan yalolan labulen ɗakin yayi tare da faɗin, na ce wata shegiya ce shigo min gida ba tare da izini na ba. Cikin rawan murya Hafsa ta ce, dama daga kinga bashi na gabatar masa da kaina. Daga Abuja nake, ma'ana birnin tarayya. Na san ka san sunan garin. Ina ɗaya daga cikin hukumar farin kaya ta 'yan sanda. Masu bincike, inda muke bin ƙauyuka muna binciken yadda ake gudanar da zamantakewan aure. Hakika mun kuma samu yadda muke tsammani. Dan gashi nan mun gani a gidanka. Saboda haka yanzu ba sai an yi wani bincike ba. Zan kira jami'anmu na 'yan sanda a waya masu sanya kaki domin su zo su tafi da kai. Saboda mun same ka da laifuffuka masu dama. Duba da yadda muka riski matanka, duk da bata ce min komai ba, ta rufa maka asiri, amma ban ga alaman kana kula da ita ba. Jiyan da ɗakin ta yake, gastiran jikinta. Gashi tun zuwa na auna ta na ga bata ci ta ƙoshi. Ko ma ta ci ta ƙoshin ba ta samun mai kyau.
Don haka za mu tafi da kai can ofishin 'yan sanda mafi kusa, kafin gobe mu wuce da kai zuwa Abuja. Daga nan sai mu san abin yi da kai, hukuncin ɗaurin rai da rai ko kuma ɗaurin shekara 50. Tunda ta fara magana, hantar cikinsa ya kaɗa, jikinsa ya fara mazari. Dama kun san an ce shege na ƙauye sai tsoron 'yan sanda. Gurfanawa ya a gurin tare da faɗin, wallahi wallahi ranke daɗe, Alkur'an idan da laifina a ciki in mutu a tsaye. Ya san laifin Hansai ne da inna. Ƙara haɗa rai ta ce, au, dama kana da wasu matan kenan. A'a, guda ɗaya ce kuma ita ɗin ma ƙaddara ta sa na aure ta, ko Hafsi? Ni dai ban sani ba. Cewar Hafsi da ta yi zuru-zuru tana kallon DJ ikon Allah tare da yaba basirarta. Cewa yayi, a'a Hafsi, duk wanda ya ga yanayin zama ta da Hansai ya san ƙaddara ce ta haɗa aurenmu, amma wallahi ba a san raina ba. Ran ke daɗe, in kina yi wa Allah ki haƙuri, wallahi ban san an fara wannan binciken ba. Oh, wato saboda shi zaka daina kenan. Kafin ya bata amsa sallaman su inna ya karaɗe gidan tare da sababi. Ganinsa da Hansai ta a ƙofar ɗakin Hafsi ya sa tahowa ga dangadan ƙofar ɗakin tare da faɗin, munafiki, uwar me kuma kake yi a nan? Alama yake mata da hannu akan ta yi shiru yana mata nuni da cikin ɗakin. Uwar me a cikin ɗakin kake nuna min mutuwa ta yi komi? Ina ga dai kan. Cewar inna ita ma ta nufo ɗakin gadan-gadan. Suna ƙarasowa ya kauce ya ba su wuri. Ko da DJ ta ga Hansai duk rashin tsoronta sai ta ji gabanta ya faɗi. Wata irin narkekiya ce, duk da bata da yawan shekaru amma akwai ƙiba sosai. Ganin DJ da suka yi a hakimce ga ta ‘yar gayu ya saka su ɗan rage sauti tare da kallon Hamidan suka ce, wace ce kuma wannan ɗin? Hukuma ce, ya faɗa kamar mai raɗa. Daga garin su Baba Buhari take, nan ya kwashe duk bayan da DJ ta yi masa ya faɗa musu. Cike da rawan jiki har da russunawa suka gaida Jije. Su ma nasu sharhin ta taɓo musu, ai kuwa nan jikinsu ya hatsumi, duk suka shiga bata haƙuri. Ganin duk sun ruɗe ya saka ta faɗin, su fita za ta yi waya. Duk suka miƙe suka fita suna maƙirƙita. Hansai ce ta yi ƙarshen fita don da ƙyar ta miƙe. Bayanta DJ ta bi da kallo. A ranta kuwa cewa ta yi, jar uban can, wannan duwawu ai sai in matattakala da su in zan hau katanga. Suna fita ta kalli Hafsi ta ce, ya kika gani? Jinjina kai kawai ta yi don ta kasa magana. Ta san DJ ta ɓallo musu ruwa. Magana ta fara yi kamar mai waya, cikin ɗaga murya ta ce, "Okay sir, yes sir, okay, yes sir." Ta dinga yi kafin daga baya ta ce, su shigo ta gama. Duk sun yi tsuru-tsuru a gabanta sai raba idanu suke yi. To masu sauraro a nan zan dakata. Domin jin yadda za ta kaya tsakaninsu, mu tara a gobe da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Sabbin subscribers na wannan channel ɗin muna muku maraba da zuwa, masu mana commenting da liking da kuma sharing kuma mun gode sosai. Wato da kamar yau zan ce muku ku yi haƙuri sai zuwa gobe zan samu in kawo labarin saboda wani irin busy da na shiga. To amma dai na ce bari dai kawai in daure in yi muku ko da minti 12 ne ko irin minti 10 ɗin nan dai haka sai na tsaya. Shikenan ku sai ga nan tiryan tiryan na tafi na doshi minti 18. To ai kenan duk dai ina yi domin ku ne domin farin cikin ku shi ya sanya ban tsallake din ba na kawo muku shi a yau din. Na gode sosai, mu tara a goben da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya, mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.